Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Basiru ya zo gida. Mun tsaya ne a inda Basiru ya zo gida, inda har muka ce Ummu ta yi murna sosai da ganinsa. Yayin da sauran yara 'yan matan garin suka ruɗe da sake ganin Basiru ya canja fiye da da, ya sake zama ɗan gayu. Su kansu sauran yaran gidan su Ummu, su Hadiza da su Azima, hankalinsu ya tashi, suka zo suka faɗa ma iyayensu. Yayin da iyayensu suka dinga jifan Ummu da munanan kalamai, suna fatan tsiya Allah ya sa ya ce ya fasa aurenta. A nan muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Duk hayaniyar yara da matan gidan na sayan taliyar Baba Yalwa da kunun Rashida. Ummu na juyowa daga sashensu, sai dai ko motsi ba ta yi ba, balle yunƙurin leƙowa. Ba ta da ko sisi, kuma baba baya nan, yana Kaduna. Ta san kuwa daga Rashida har Baba Yalwa babu mai bata kayan sayarwarsa. Motsin da ta ji ne ya sa ta ɗago idanunta. Mariya ƙanwarsu ce ɗauke da roba tana tururi, da alama taliya ce a ciki. Ta zauna kusa da Ummu tana faɗin, "Umma, kin ga taliya ta inna ta sai min ta 20, ni ma ina da 10 na ce a ƙara min." Cikin murmushin ƙarfin hali da haɗiyar yawu Ummu ta ce, "Ai na taya ki murna, Mariya." ‘Yar dariya yarinyar ta yi, kafin ta saka hannu a taliyar, tana tsakura kaɗan da ya rufe hannu saboda zafi. Ummu ta ce, "Mariya, ki je ki ɗauko mafici a ɗaki, sai ki fifita. Cin abinci da zafi ba shi da kyau ko kaɗan." Mariya ta miƙe tana jan majina haɗi da suɗe hannunta. "To Ummu, tsare min na dawo, kar ki bari akuya ta ci min." "Ba zan bari ba insha Allahu." Mariya na barin wajen Murja ta shigo ita ma. Zama ta yi kusa da Ummu tana cewa, "Wai dama kina nan, Umma?" "Wallahi ina nan, Murja, yau ba za ki tallar kunun ba ne?" "Ai na rantse ba za ni ba alƙur'an. Ke ma na zo baki haƙuri akan abin da jama'ar gidan nan suke miki. Wallahi san ba sa kyautawa. Sun manta ke ɗin marainiya ce? Umma, wai me yasa da Basiru ya zo baki sake lallaɓa shi ku yi auren ki huta da halin banza na mutanen gidan nan ba?" Murmushi Ummu ta yi, ta muskuta zaman ta hami da miƙe ƙafarta yadda za ta ji daɗin zaman. "Kai Murja, ki bar cewa haka dan Allah. Ko yaya ba ni da kamar su, kuma ni wallahi yanzu abin baya damuna. Maganar Basiru kuma ai ba laifinsa ba ne, iyayensa ne suka ce sai ya gama karatunsa, kuma ni ma ina son na yi karatu mai zurfi don na taimaki ƙauyen nan. Kina ganin babu fitacciyar yarinya mace a ƙauyen nan da ta taɓa wuce makarantar gaba da sakandare fa." Cikin hangame baki Murja ta katse ta. "Wai Umma tsaya, kina nufin wata bokon kike sha'awar ƙara yi bayan wadda kuka yi da su Azima?" "Murja, kina da abin dariya wallahi, to ai ba mu gama ta ba ma, dan dai an dakatar da mu ne, amma sauran shekara 3 mu gama." "Shekara 3? Kin tsoge sannan Umma. Ina ga lokacin haihuwa ta biyu," cewar Murja cikin ɗora hannaye duka a kai. Dariya ita dai Ummu ta hau yi, kafin ta ba Murja amsa Mariya ta dawo. Don haka suka ja bakinsu suka yi shiru. Murja tana cikin 'yan mata gidan da za a yi ma aure, sosai Ummu take jin daɗin zama da ita, don tana nuna tausayinta fiye da sauran yaran gidan. Har taliya da kunu suka ƙare babu wanda ya kira Ummu ya mata ko da ta yi ne. Bata damu ba, ta je ta duba tukunyar tuwonsu ta ga akwai sauran gutsatsari. Tsama ta yi ta zuba a miya. Ta fita ta ɗumamuwa inda su Baba Yalwa suka yi girkin kayan sana'arsu. Babu wanda ya ce ci kanki, ita ma bata kula kowa ba, ta gama ta koma lungunsu ta yi zamanta ta ci kayanta. Yau ta kama Alhamis, ranar da kasuwar Dilau ke ci. Da yamma bayan su Azima sun gama hidindiminsu, suka yi shiri tsaf domin zuwa cin kasuwa, tare da aikin iyayensu na sautin abin da za a sayo musu. Ummu dai na zaune tsakar gida saman turmi, babu alamar ma ta yi wanka. Hakan ne ya saka Murja da ta fito daga ɓangaren su cikin shirin fita ta banka mata harara.
Ummu ta yi dariya tana durowa saman turmi. Murja, me kuma ya faru da harara haka? Ban sani ba, cewar Murja tana kumburo baki. Ummu ta haɗiye dariyarta da dafa kafaɗar Murja. Sorry sister, wallahi Basir ya hana ni zuwa kasuwa. A zuwan nan da yayi, kuma ni ma sai na ga ya kamata a ce an wuce wajen tuntuni. Ke, ni fa ki daina min turanci, ƙila ma zagi na kike yi ban sani ba. Cikin zaro idanu Ummu Kulsum ta ce, na shiga goma. Ni fa na ce ki yi haƙuri ne, amma ba zagin ki ne ba. Oh, to abin ne sai da bayani, kin san mu bamu san wannan kwalmaɗe-kwalmaɗen na Turawa ba. Girgiza kai kawai Ummu ta yi tana murmushi, halin Murja sai ita. Suna nan tsaye Ummu na gyara ma Murja ɗaurinta, su Nusaiba suka fito, su ma cikin gayu. Sai wani jin ƙanshi suke da ja masu Hadiza aji, su a dole wayayyun 'yan boko. Kallo ɗaya Ummu ta yi musu ta ɗauke kanta tana murmushi. Azima ta kama yi wa Murja faɗin ta ɓata musu lokaci, su fa za su tafi su bar ta ne. Murja ba kan wallasa ba ce, ta jajo kan tsaki tana faɗin, Dalla malama yau ku tafi ma, ko sai aka ce idan kun tafi ban san hanya ba ne. Ni fa ba Ummu bace da kuka raina, billahi lazi dan ƙarar yarinya zan yi aikin banza kawai. Babu wanda ya tanka, don Murja ba ta raga musu. Idan ma dambe ne, jibgarsu take saboda tana da ƙarfi. Ummu ta ce, ke dai je ki ku tafi dan Allah, kin san da wani ya ji a gidan nan sai maganar ta zama wani abin daban kuma. Ƙwafa Murja ta yi ta bi bayan su. Ummu kuwa komawa sashin su ta yi don ta yi ko da shara ne. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya. Ummu ba ta jin daɗin zaman gidan, amma saboda ta saba, ko a fuskarta ba za ka gane ba. Sai dai idan an kai haƙurin ta bango ne. Yau ma dai da Ramatu ta kai ta makura bayan sun ɗebo ruwa daga rafi, sauke ruwan ta suka hau dambe. Ai kuwa ta yi ma Ramatu jibgar tsiya. Su Azima ne ‘yan rabu. Ko da suka dawo gida su Ramatu suka zayyane ƙarya da gaskiya. Babu wanda ya bi ba'asin maganar da Murja ke ƙaryatawa. Tana faɗin gaskiyar abin da ya faru. Babar Ramatu ta saka Lawwali yayan Ramatu ya zana Ummu. Shi kuwa daman haushinta yake ji. Ta ce ba ta son shi, ya ku kama ta ya jibga. Har bayan magariba Ummu na kukan wannan duka. Za ta je gidan kakanninta aka hana ta. Don matan gidan suna tsoron masifar Illa Laraba, yayar maman Ummu Kulsum ɗin. Ana tsaka da sallar isha yara ke ihun kiran baban Kaduna oyoyo, baban Kaduna oyoyo. Wani sanyi ya ratsa zuciyar Ummu, don ta san babansu ne. Tana sallame sallah ko addu'a bata yi ba ta fito daga ɗakin. Fuskarta ta washe da murmushi, ganin baba zaune yana shan ruwa da Inna Asabe ta kawo masa. Ga yaran gidan zagaye da shi suna jiran tsarabar biredi da ya saba kawo musu idan ya dawo. A gabansa ta durƙusa tana jiran ya kammala shan ruwan ta gaishe shi. Inna Asabe sai an tayo mata harara take da gargaɗi da ido. Ummu yi ta tamkar bata ganta ba. Ta ma sunkuyi da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Baba da ya gama ya kalle ta fuskarsa shimfiɗe da murmushi. A'a, Ummu Kulsum ɗin baba ce? Fuskar Ummu shimfiɗe da farin ciki ta ɗago tana faɗi, eh baba, sannu da zuwa, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah Ummu Kulsum, ya hutu? Baba, ai hutu ya ma ƙare. Kai kai kai, to lalle ya kamata ki koma makaranta kenan. Idan lokacin bikin ‘yan uwanki yayi sai ki zo ki musu baici, tunda kin dage yanzu makarantar kwana kike so, wato bodin. To baba, na gode sosai, ai lokacin mu ma mun yi hutu. A to masha Allah, ina sauran ‘yan uwan naki? Ina ga an aike su ne. Ummu ta faɗa da sauri saboda uwar hararar da Baba Yalwa da ta fito yanzu ta maka mata. Tana gama faɗa masa ta tashi ta bar wajen. Baba dai ya fuskanci akwai abin da ke damun Ummu Kulsum, amma ko a washe gari bai tambaye ta ba. Sai ma ya shiga yi mata cuku-cukun transfer zuwa makarantar kwana, shi da wani malamin su na firamare ba tare da ta sani ba. Bayan kwana 3 da hakan ya zo mata da albishir, har kuka ta yi don daɗi, yayin da takaici ya jiƙa zukatan ahalin gidan. Su Azima suka ce sun fasa aure, yanzu makaranta suke so su ma. Ai kuwa iyayensu suka hayyako musu da jaraba, har da cewa ita ma Ummun babu abin da za ta samu sai wahala. Baba ya ce can ku ganta a ƙwaryarku, lafiya lau yarinya ta za ta yi ta ƙare da izinin Allah. Tsir suka yi, kowa ya kasa motsi. Ba su yi zaton shigowarsa ba yanzu. Matan 'ya'ya surukansa ko simsim kowace ta fara janye jiki, tana nufar rungunta. Baba ma bai sake tofa komai ba ya raba ta gefensa ya shige da itacen girki a kansa. Dama daga gona yake ɗauro ice. Wannan magana ita ce ta harzuƙa baba, a washe gari ya saka Ummu ta shirya abin da duk ya dace da wanda baba ya kai mata kuɗi aka shirya mata a gidan kakanninta. Irin su ƙuli-ƙuli, yaji, soyayyen manja da man gyaɗa, soyayyiyar gyaɗa da dai sauransu. Ganin tafiyar da gaske ne sai Ummu Kulsum ta ji duk babu daɗi.
Ta shiga share ƙwalla tana shiga waje-waje yi musu sallama. Wasu suna mata fatan alheri, wasu ku har da ɗan habaici. Ita dai bata kula ba, don duk iyaye da yayye take musu kallo. Sai da ta biya gidan kakanninta ta yi musu sallama, Gwaggo Hinde tsohuwa mai ran ƙarfe, har da 'yan ƙwallonta. Don tun bayan rasuwan Ɗahara, Ummu take kallo ta ji sanyi. Don ba ta da yadda za ta yi ne ta bar ta hannun matan uba na azabtar musu da ita. 500 ta ba ma Ummu, tana zubga mata addu'a da fatan nasara. A Zaria suka ida siyayyar kayan Ummu wanda take buƙata. Bisa ga jagorancin Malam Muttaka, aka kai Ummu makarantar kwana ta 'yan mata. Bayan Malam Buhari da Malam Muttaka sun kai Ummu Kulsum, aka gama duk abin da ya dace da taimakon Malam Muttaka. Sai suka yi mata nasiha sannan suka taho, suka baro ta da kwasar sabon kuka. Ta sha kuka sosai sai da ta ji kanta har ya fara mata ciwo sannan ta haƙura ta yi shiru. Malam Buhari bai koma Dilau ba, Kaduna ya wuce don yana buƙatar ba ma garin iska, ga kuma hidimar bikin su Azima da ke tunkarowa. Ita dai Ummu Kulsum za ta iya cewa ta yi murna da makarantar ko don cika ma Basiru burinsa. Sannan za ta samu sassaucin uban aikin da take tiƙa a gidansu da tsangwama. Duk da dai tana kewar jama'ar gidansu da su Azima. Da daɗi babu daɗi dai koyaushe suna tare. A hankali yau da gobe sai Ummu Kulsum ta fara sakin jikinta da sabo da makaranta har ma da yin ƙawaye. Yau da gobe har komai ya wuce suka je hutun farko gida. Yaran gidan sun yi murna da ganin Ummu, haka ma Murja. Sai wasu tsiraru daga matan gidan waɗanda dama ba sa cutar da ita, ba kuma sa hana a cutar da ita. A wannan hutun ma bata canza zani ba, don Ummu ta ci gaba da fuskantar tsangwama ga matan mahaifinta. Bata damu ba, don yanzu ta kuma samun ilimin zaman duniya. Ko abu suka yi mata, ba sa ganin damuwa a fuskarta. A haka suka shiga shagalin bikin 'yan matan gidan su shida har da su Azima. Ranar bikin Ummu ta sha surutu wajen jama'a, sai nuna ta ake da baki idan ta gifta. Sannan kuma iyayen su sai faɗi suke Ummu Kulsum ta yi kwantai babu miji. Iyayen Basiru ba sa son ta auri ɗansu, shi yasa suka maƙale da karatu yake. Daga Malam Buhari an Ummu Kulsum ba su kula da wannan zance ba, sai ma dangin mahaifiyar Ummu Kulsum ne abin ya dame su. Don su ma a son samun su marainiyar yarinyar ta yi aurenta, ko don hutawa da hukumar matan ubanta. To amma ba za su ja da hukuncin Allah ba, fatan su Allah ya sa hakan shine yafi alheri. Bayan kammala bikin su Nusaiba, Ummu Kulsum ta koma makaranta, ita kaɗai cike da kewar 'yan uwanta kuma ƙannenta. Duk da ba shiri suke ba, sai da ta ji babu daɗi. Haka dai ta koma makaranta ba don ta ji daɗin hutun ba kwata-kwata. Sai ma da baba ya zo ne ƙarshe-ƙarshen za su koma ne lokacin biki ta samu sakewa. Surutun da aka yi mata a taron biki kuma ya kuma ƙuntata ta. Haka Ummu ta ci gaba da karatunta cikin aminci. A visiting ɗin farko na shigar su SS2 sai ga Basiru ya zo mata makaranta. Ta yi matuƙar farin ciki da ganinsa tare da mamakin yadda ya canja sosai, ya zama ɗan gayu, kyawunsa da cikar harbarsa sun kuma bayyana. Duk sai ta ji ta ma raina kanta, don nesa ba kusa ba Basiru ya tsere mata a halin yanzu. Ko da ƙawayenta ma suka zo gaishe shi, ta ce musu wanda za ta aura ne, ta suka ƙarya take yi, ina ita ina wannan balaraben. Ita dai dariya ta yi kawai, lokacin da za su je aurenta da shi, sa tabbatar da haka. Tun daga wannan visiting ɗin kowane visiting sai Basir ya je ma Ummu Kulsum. Haɗuwarsa a gida ne dai ya yi wuya, don duk sanda zai je gida ita tana makaranta, sanda za ta je hutu shi ma yana makaranta. Bayan shekara ɗaya, a wannan shekarar ne su Ummu Kulsum ke shirin shiga aji shida. Idan ka ganta dole ta burge ka, ta ƙara girma da cika, shi yasa idan ta je hutu ma ba ta yawo kwata-kwata saboda surutu da ake mata wai ta zama uwar mata a gida. Babu aure. Don a yanzu haka yaran su Azima bibbiyu, wasu ma a cikinsu suna da cikin na uku. Takan yi dariya a duk lokacin da aka jefe ta da kalmar koda a cikin gidansu ne, musamman idan ta tuna manya-manyan 'yan matan da ke makarantarsu. Ita fa duka-duka shekarar ta 17 ne da wasu watanni, amma saboda sabo ake kiranta uwar mata. Lamarin ƙauyensu sai addu'a. Ta san abin da ya sa ido ya yawa a kanta, ita kaɗai ce yarinya budurwa da za ta kammala sakandare. Sai yaran gidan mai gari su Harira, su ko ba ma sa zuwa hutu gida. A hannun yayar mai garin suke a Kaduna. Shi yasa babu mai ganin su balle a ishe su da surutu. Wannan hutun da ta je gida, Baba Yalo har da tsare ta tana duba ta wai ciki gare ta, dan ta ga Ummu Kulsum ɗin ta yi wata irin cika da buɗewa. Ba komai ya kawo haka ba kuwa sai halittar babban jiki da Allah ya bata. Don sam Ummu ba siririya ba ce, idan ma ta samu jin daɗi a gaba, buɗewa za ta yi ta yi ƙiba. Sosai zancen cikin ya ɓata ma Ummu Kulsum rai, don haka ta yi fushi ta koma gidan kakanninta sai da ta yi sati.
Dama yanzu ba kowane wahala take jura ba, da an takura mata za ta bar musu gidan ma. Shi yasa suke cewa idonta ya buɗe, ta je bariki ta fetsare. Ɓangaren Basiru kuma, a wannan lokacin ne ya haɗu da zankaɗeɗiyar budurwa mai suna Suhaila a makarantarsu. Suhaila ɗiyar manya ce, don babanta na da arziki. Ta so zuwa ƙasar London ta karatunta, amma sai mahaifiyarta ta matsa a kan ta yi a gida Najeriya. Ba don ta so ba ta amince, saboda ita kaɗai ce mace a gidansu. Iyayenta da 'yan uwanta suna masifar son ta. An sama mata gurbin zaman ɗaliba a ABU Zaria, wanda hakan ne ya zama sanadin haɗuwarta da Basir. Tun da ta ɗaura idonta a kansa ta rikice, don Basir cikakken namiji ne, abin son ga kowace mace. Ya zama handsome na gaske, ga kyau ga tsafta da ilimi. Gashi Allah ya shi irin mutanen nan ne masu shegen alfahari da taƙama. Idan ka ga yadda yake yarfa 'yan mata da wani ɗaukar kai, sai ka ɗauka wani ɗan mashahurin attajirin ne ko mai mulki a Najeriya. Ba za ka taɓa yarda ya fito daga ƙungurmin ƙauyen Dilau ba ne. Ita kanta Suhailat kallon irin 'ya'yan masu kuɗi ta masa da farko, musamman yadda ta ga 'ya'yan manya da 'yan mata masu aji na makarantar da ke nanike masa yana yarfa su. Sannan abokanansa duk 'ya'yan manya ne, kwata-kwata baya harka da talakawa irinsa, nunawa yake ya fi ƙarfin saninsu. Abin da yake ƙara ma Basiru girma da ƙima a idon jama'a shine basirar karatu, ba ƙaramin ƙwaro ba ne wajen brain. Wannan shine sanadin da ya sa 'ya'yan manya ke nane masa. Duk da son Basiru ya mamaye zuciyar Suhailat, sai bata tunkare shi ba kai tsaye, tamkar yadda sauran 'yan mata ke masa. Sai ma suka kulle 'yar tsama, da ta gansa sai ta shiga tofar da yawu da yatsune yatsune, tamkar ta ga kashi, ko kuma ta bula masa ƙurar motarta. Tun abin baya damunsa har ya fara saka shi takaici, yadda ake girmama shi a makarantar da jan 'yan mata da yake a ƙasa saboda kyawunsa, a ce wannan yarinyar ta zo ta nemi masa wani cin kashi. Sai Basir ya fara biye masa Suhaila. Kullum cikin faɗa da juna da jifan junansu da baƙaƙen magana. A hankali sai faɗan nasu ya fara komawa shaƙuwa, daga nan sai soyayya. Jama'ar makarantar sai wayan gari suka yi suka ga Basir da Suhaila abokanan faɗa sun ɗinke sun zama masoya. Yau aka yi masu Ummu Kulsum visiting, amma ko alamar Basir ɗinta bata gani ba, sai baba ne ya zo mata, shi da Inna Laraba. Ta yi farin ciki da ganin su tamkar yadda ta saba. Baba kasa haƙuri ya tambaye ta ina Basiru, don ya saba duk duwan da zai yi a nan suke iske shi, ya riga su zuwa. Kan Ummu a ƙasa ta ce, "Baba bai zo ba." Baba ya murmushi idonsa a kanta. "Kar ki damu Ummu Kulsum, za ta iya yiwuwa wani uzuri ne ya hana shi zuwa. Yaron yana da himma, tunda aka kawo ki makarantar nan yake ɗawainiya da zuwa duba ki, duk visiting. Duk da kuwa shi ma hidimar nasa karatun yake." Kafin Ummu ta ce komai Inna Laraba ta ƙarfe da faɗin, "Ai Basiru yaron kirki ne, ga hankali, ban yi zaton zai riƙe alƙawari irin haka ba, musamman yadda na ga ya canza yanzu ya zama ɗan birni sosai." Ga tsoron zantukan jama'ar Dilau a kan alaƙarsa da Ummu, kowa faɗi yake ya fi ƙarfinta yanzu. Dariya Ummu da Baba suka sanya saboda furucin Inna Laraba ta ce ya zama ɗan birni. Furucinta na ƙarshe kuma ya saka zuciyarsa harbawa. Ita kanta Ummu maganar na damunta, tana dannewa ne kawai da ta ga babu wani canji daga Basir ɗin har tana dannewa ne kawai don ta ga babu wani canji daga Basir ɗin har yanzu. Bayan tafiyar su duk sai Ummu ta shiga damuwa, don dama a irin wannan lokacin idan sun tafi akan barta da Basir ne. Sukuku ta zama gaba ɗaya, daga ƙarshe ma sai ta yi komawar ta hostel. Zuciyarta dai na mata fatan Allah ya sa lafiya Zuciyarta na mata fatan Allah ya sa dai lafiya ce ta hana shi zuwa, don ita ta fi zargin ko ma baya jin daɗi ne. Soyayyar Suhaila ta bala'in ɗauke hankalin Basir, ya fara mantawa da wata Ummu Kulsum. Gida ma ya ƙi zuwa, ko waya suka da iyayensa sai ya ce karatu ne ya riƙe shi. Soyayya ce mai ƙarfin gaske a tsakaninsu yanzu, abin ma sai ya baka matuƙar mamaki. Zuwa yanzu kam ta gama fahimtar shi ba ɗan kowa ba ne, amma hakan bai sa ta ji ta daina son shi ba. Don kyawunsa na ɗibar ta matuƙa, a ganinta shi ne namiji na nuna masa'a. Don kuɗi ba matsalar ta ba ne, za ta yi hanyar da za ta gina shi ya jiƙu kafin aurensu, yanda ƙawayenta za su yi respecting ɗin shi 100%. Sai ma ta samu ƙwarin gwiwar buɗe bakin aljihu ta shiga kashe mashi kuɗi da masa bajinta tamkar hauka, kai ka ce ita ce saurayin shi ne budurwar. Babu ɓata lokaci ta koya masa mota, kaya na 'yan ƙwalisa kan kullum cikin saya masa take. A kwana kaɗan ya kuma zama handsome na gaske, kyawunsa da taƙamar girman kai ta kuma bayyana. Don Suhaila har bar masa motar ta take wajensa ta kwana. Ko an tambaye ta a gida, ta san ƙaryar da za ta shirya musu. A karatunta.
Sosai yake taimakonta duk da 100 level take, shi kuma yana shekarar ƙarshe. Daɗin da Basiru ke samu ga Suhailat ya sa shi kuma mantawa da Ummu Kulsum gaba ɗaya, balle alƙawarinsu ko soyayyarta. Idanunsa sun rufe, Suhailat kawai yake gani. Koyaushe suna nane da juna, sai dai idan ta tafi gida, shi ma za ka same su suna chatting ko a waya. Wannan ne ya sa har aka yi visiting ɗin su Ummu bai je ba, to shi gaba ɗaya ma ya manta da lamarinta. Sai bayan visiting ɗin ne innarsa da yake zaune a wajenta ta matsa masa ya je ganin gida, don ita lamarin Basiru tsoro ya fara bata. Gaba ɗaya ya canja. Baƙin abubuwa idan ta gan shi da su ta tambaye shi sai ya ce saya yayi. Maƙwabta har sun fara danganta shi da homo saboda an ga ya zama babban yaro dare ɗaya. Hankalinta sai ya kuma tashi ita da mijinta don sun rasa sana'ar uban me yake da yake ma kansa hidimar kuɗi. Sai daga baya ne ta fuskanci me ke faruwa shi da Suhaila. Hakan ne yasa ta shiryawa ta je ta zayyane ma iyayensa komai game da halin da yake ciki. Hankalinsu ya tashi akan Suhaila za ta lalata musu yaro. Hakan ne ya sa su cewa ta turo shi gida. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.